Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Dr. Hafsa ta ce ga dukkan alamu wannan labarin yana da matuƙar daɗi, domin kuwa fuskarki ta bayyana min hakan. Murmushi Humaira ta yi ta fito daga ɗakin ta shiga kicin don haɗo wa mahaifiyarta Lipton. Bayan sallar magriba Dr. Hafsa ta shirya tsaf ta ci uban gayu ta sako ƙasa domin samun damar zama da iyalanta. Affan da Arif suna kwance a kan center carpet suna buga game, yayin da Humaira ita kuma tana kwance a kan two-seaters, hannunta riƙe da waya tana chat. Ganin Dr. Hafsa ta sauko ya sa su fara cewa, "Mommy, sannu da saukowa." Murmushi shimfiɗe a fuskar da ta ce, "Thanks." Ta ce, "Thank you." Direct wajen Humaira ta nufa yayin da Humaira ta tashi ta gyara zamanta. Dr. Hafsa ta samu guri ta zauna, idan ka gansu za ka yi tunanin yaya da ƙanwa ne. Dan Dr. Hafsa gwana ce wajen gyara jiki, babu mai cewa ta haifi kamar su Affan. Kallon Humaira ta ce, "Daughter, wani kiss kika ce za ki bani ɗazu?" Murmushi Humaira ta yi tare da ajiye wayar ta kan stool ta ce, "Mommy, ɗazu ya Hafiz ya zo." Mommy ta ce, "Ai na gan shi." Murmushi Humaira ta yi tare da gyara zaman ta ce, "Dama ya Hafiz ne ɗazu ya zo ya same ni ya ce." Duk abin da ya faru tsakanin da ta kwashe ta faɗa wa Dr. Hafsa. Shiru tai tana nazarin maganar ‘yar tata. Kallon Humaira ta da kyau, tabbas har yanzu bata mallaki hankalin kanta ba. Dan ba za ta wuce 17 ba zuwa 18. Cikin sanyin murya Dr. Hafsa ta ce, "Ke me kika ce masa?" Murmushi Humaira ta ce, "Mummy, na amince, na ce je ya faɗa wa mai gari, in ya so sai a zo a tsaida da date ko?" Dr. Hafsa shiru tai tana nazari ta ce, "Amma Jidda, karatun ki fa?" Humaira shiru tai ta ce, "Mummy, wai yaushe za a tsaida min da suna ɗaya? Ni na taso na sani da Humaira, but family ɗin nan kuma suna kirana da Jidda. Mom, please a tsaida min da suna guda ɗaya." Murmushi Dr. Hafsa ta ce, "Wanne kike so?" Humaira ta ce, "Na fi son Humaira saboda sunan mahaifiyar Baba Habu ce, kuma kin ga bai taɓa haihuwa ba. Ni a nawa tunanin ya ji kun bar shi a Humaira zai ji daɗi sosai." Shafa kanta Dr. Hafsa ta ce, "Kin yi tunani mai kyau, shi kenan. Insha Allahu za ki amfani da sunan Humaira. Kar ki damu, kin ji?" Gyaɗa kanta dai ta ce, "Na gode, Mommy." Miƙewa Humaira ta yi, Dr. Hafsa ta kalle ta ta ce, "Ba ki bani amsa ta ba." ‘Yar dariya ta ce, "Mommy, ya ce zai bari na yi karatu na." Dr. Hafsa ta ce, "Ke yanzu aure kike so?" Rufe fuska Humaira ta yi tare da gyaɗa kanta ta bar wajen a guje. Dr. Hafsa shiru tai tana nazari, ta yaya za ta aurar da Humaira a wannan age ɗin nata? Miƙewa tai tana mai jiran Sa'id ya dawo ta ji shi kuma me zai ce game da lamarin. Tashin da kenan sai ta ci shigowar Sa'id, murmushi ya sakar mata yayin da ita ma ta maida mishi da martaninsa. Zuwa sai inda yake ta ce, "Sannu da dawowa." Da yawwa ya amsa mata, suka jera ta raka shi har bedroom ɗinsa. Ita ta taya shi cire kayan shi tare da shiga bedroom. Tare da shiga bathroom ta haɗa mishi ruwan wanka mai ɗumi. Yana shiga ta ciro mai jallabiya da ta san ita yake sakawa in ya dawo a cikin wardrobe. Tana gamawa ta fita tare da zuwa ta haɗa musu dinner gabaki ɗayansu, dama haka suke, in har ita ce da girki gabaki ɗaya suke haɗuwa ita da yaran su ci abinci. Tana gama kammalawa kowa ya sauko aka fara cin abinci. Sai da aka kammala ne Humaira ta fara haɗa kwanukan ta kai kicin, yayin da twins tuni sun kama kan sun tafi bedroom. Bayan Humaira ta kintsa wajen ne ta zo wajen iyayen nata ta yi musu sai da safe. Tana barin wajen Dr. Hafsa ta kalli mijin nata ta ce, "Baban twins." Sa'id cike da jin daɗin sunan ya ce, "Na'am, maman twins." Yanayin yadda ya kira sunan sai da ta marmasa. Kallon shi ta yi da kyau ta ce, "Ɗazu Humaira ta zo min da wani batu mai girman gaske. Shi yasa na ƙosa ka dawo na sanar maka, na jira ka ra'ayin." Spoon ɗin hannunsa ya ajiye yana fuskantar ta ya ce, "Uhum, ina jin ki, me ya faru?" Numfasawa ta yi ta fara labarta mishi duk abin da ya faru tsakaninta da Humaira. Sannan ta ce, "Baban twins, a zahirin gaskiya ba na son Humaira ta yi aure yanzu. Dududu shekarunta nawa da har za a yi mata aure? Yarinyar da bata sami ingantaccen ilimi ba tun daga kan na addini har izuwa na zamani. Kuma ka san yanzu duniyarmu dole sai kana da ilimi. In ba haka ba za ka ga da kai da babu duk ɗaya ne a cikinta. Dan ba za ka taɓa jin daɗin rayuwarka ba. Musamman ilimin addininmu da ya yi ƙaranci a yanzu. Mutane ba su mai da hankali a kan shi ba.
Sai dai ban san naka ra'ayin ba. Numfasawa Sa'id ya ce, Hafsa kenan, aure ya fi gaban komai a yanzu. Kina da labarin yanzu ba mazan ba ne babu? A'a, akwai maza a duniyarmu, sai dai nagari sun yi ƙaranci. Yanzu samun miji nagari yana da matuƙar wahala. In har kana da budurwa 'ya wacce ta balaga, miji nagari ya fito da zummar aurenta, to ki yi maza ki aurar da ita tun kafin damar da kike da ita ya kuɓuce miki. Humaira ta isa aure, don haka ki sanar mata na ba ta izinin tsayuwa da Hafiz. Sannan ki shaida mata na ba shi izinin turowa daga gidansu, domin Hafiz nagartaccen namiji ne. Miƙewa ya yi tare da yagar tishu yana goge gefen bakinsa. Kallonta ya yi cikin so da ƙauna ya ce, sai kin shigo. Bai tsaya jin amsar ta ba ya wuce ya bar ta da baki sake tana jinjina lamarin. Hafiz tun da ya koma gida ya sanar da mahaifinshi akan maganar shi da Humaira, sosai mai gari ya matuƙar farin ciki da jin lamarin, tare da yi musu kyakkyawar addu'a. Maman kuwa ji ta yi kamar ta daka tsalle saboda murna ɗanta zai auri jikar shugaban ƙasa. Ɗagawa sai abin da ya gaba tare da fariya. Habiba ita ma ta yi murna da jin cewar Hafiz na neman Humaira da aure, sosai ta yi matuƙar farin ciki. Gashi Humaira ta kira ta ta sanar da ita cewa Momi ta sama mata aiki a hospital ɗinsu. Farin ciki sai abin da ya gaba, ita ma ta yi murna da jin batun Hafiz. Gabaki ɗaya ranar dai gidan su Hafiz ya koma happy family, yayin da gogon naku ya fi kowa farin ciki, musamman da Humaira ta kira shi ta faɗa mishi cewa Daddy ya amince. Kowane lokaci zai iya turo magabatansa. Daren ranar zama ya yi dirshan a kan dadduma yana mai matuƙar gode wa Allah da ya ba shi wannan babbar kyautar. Dr. Hafsa haka ita ma ta mai da hankali wajen gyara ɗiyarta tunda ta ji cewar mijinta ya ce ba zai saka bikin da wuri ba. Haka ta kira Mom Irfan domin gyara jikin Humaira ciki da waje. Dr. Hafsa wani sa'in sai dai ta tsare Humaira da kallo tana mai matuƙar jin tausayin ‘yarta. Dan gani take Humaira ta yi ƙanƙanta da aure. Idan suka haɗa ido da Humaira kuwa sai dai ta kau da kanta gefe tare da sakin ajiyar zuciya. Sa'id ne ya shigo falon fuskarsa ɗauke da fara'a yayin da masu yi musu hidima suka biyo bayansa da tulin sweet da goro, haɗi da manya-manyan tabarma. Yana hango Hafsa ya ce, "Kira min ƙanwarki." Jikinta a sanye ta tashi ta nufi fat ɗin Maryam domin kuwa rabonta da fat ɗin har ta manta a rayuwarta. Knocking ta hau yi. Nan ɗaya daga cikin masu yi mata hidima ta zo ta buɗe. Ganin Dr. Hafsa ya sa ta durƙusawa tana gaishe da ita. Amsawa ta yi cikin sakin fuska sannan ta ce, ki ce ma Maryam ta zo falo na, mai gidan yana son ganinta. Tana gama faɗin haka ta juya ta tafi. Cike da girmamawa ta amsa da to ta koma ta sanar da Maryam ɗin. Sa'id kallon Hafsa ya ce an tsaida date ɗin bikin Humaira. Rosai da kanta ta ce Allah ya sanya alkhairi. Ba tare da ta ƙarasa faɗa ba sai ga Maryam ta shigo domin kuwa tunda take bata taɓa takowa fat ɗin Hafsa ba. Tunda suka canza gida, iyakacinta da Hafsa wani sa'in sai a fat ɗin Sa'id. Kallon falon ta yi, sai ta ga nata tamkar a kurkuku, domin kuwa duk inda ake da buƙatar saka kaya Hafsa ta saka. In ban da abin Maryam, ki haɗa wacce take aiki da ke mai zaman banza, ta san dole akwai tazara mai yawan gaske. Wani abu ne ta ji ya tokare mata maƙogwaronta saboda tsabagen baƙin ciki. Da ƙyar ta iya tattaro kalma a bakinta ta yi ma Sa'id sannu da zuwa. Amsawa ya yi ba yabo ba fallasa domin kuwa akwai faɗan da suke yi a kwanakin nan. Zama ta yi a kan kujerar tana taunar cingam tare da saka ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sa'id bai bi ta kanta ba ya fara ɗauko katan ɗin sweet guda biyu ya ba ta haɗi da goro mai yawan gaske ya ce ga shi nan an saka ma Humaira rana ne. Tuni ƙwaƙwalwarta ta tafi hutu na wucin gadi. Ta ce wace Humairan? Humaira nawa nake da ita a cikin ‘ya'yana? Tuni ta ji wani irin baƙin ciki ya cika mata cikin zuciya. Wani abu ta tuno sai ta saki murmushi tare da ɗiban sweet ɗin ta ce Allah ya sanya alkhairi, ya ba da zaman lafiya ya kuma tabbatar da alkhairi. Sa'id ya ji daɗin kalaman Maryam matuƙa, nan ya amsa da amin summa amin. Tashi dai ba tare da ta kalli inda Hafsa take ba. Tare da ƙarewa ɗakin kallo ta yi ƙwafa ta fice daga ɗakin. Girgiza kai Hafsa ta yi tare da tunanin hali irin na Maryam domin kuwa a ganinta ya kamata a ce komai ya wuce ganin yadda suka kwashe shekaru suna tare. Sa'id tashi ya ce zan je gidan su Umma ne, duk da dai yaya Sadiq ya kai musu komai na saka ranar. Gyaɗa kanta dai ta ce sai ka dawo, Allah ya kiyaye hanya. Ita ma miƙewa ta shiga fat ɗin tare da ɗaukar waya ta fara sanar da 'yan uwa da abokanan arziki.
Humaira sosai take matuƙar jin daɗin kasancewarta da Hafiz ta cikin waya. Kalamai masu matuƙar tsada Hafiz yake faɗa mata yayin da Humaira take jin kanta a cikin sararin samaniya. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ya Hafiz, wallahi ban ɗauka Dad zai aure da ni da wuri ba. Na fa ɗauka sai na zama alhuda-huda sarkin karatu sannan zai ce na fidda mijin aure. Sai ga shi lokaci ƙanƙani Dad ya amince da batun aurenmu. Ga shi har da mana engagement. Ya Hafiz, ina cikin farin ciki sosai." Ƙayataccen murmushi Hafiz ya yi wanda ainihin kyansa sai da ya bayyana. Ya ce, "Allah kenan mai yin yadda ya so kuma ya ga dama. Ni ma kaina ban taɓa kawowa a raina zan mallake ki cikin sauƙi ba." Humaira ta ce, tare da gyara kwanciyarta ta ce, "Ya Hafiz kenan. Ka san komai muƙaddari ne kuma an ce matar mutum ƙabarinsa." Limshe fararen idanunsa ya yi tamkar yana ganin ta ya ce, "Tabbas haka zancen ki yake. Shi yasa a koda yaushe nake matuƙar alfahari da ke. Zuciyata tana tsantsan ƙaunarki tare da kasancewa tare da ke." ‘Yar dariya Humaira ta yi ta ce, "Ni ma haka ya Hafiz." Cikin wata irin murya ya ce, "I love you." Limshe idanuwa Humaira ta yi murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "I love you too, ya Hafiz." Murmushi ne ya subuce masa ya ce, "Shikenan sai an jima ko? Yanzu zan yi wani abu ne zan kira ki." Gyaɗa kanta dai ta ce, "Shikenan ya Hafiz, ka kular min da kanka." Murmushi ya mai sauti ya ce, "Insha Allah." Sai da ya jira ta katse kiran sannan ya ajiye wayar tare da tashi ya fara shiryawa don sanarwa da abokanansa date ɗin bikinsa. Imran yana zaune kusa da uncle ɗin Humaira suna maganar wata kwangila da Imran ɗin zai bashi. Ganin Uncle Sadiq ya shigo hannunsa riƙe da sweet ga kuma wasu an biyo bayan shi da shi. Ga kuma su goro ya sa shi kallo. Yana tunanin wane ne zai yi aure a gidan? Domin ya san dai babu wata budurwa cikin gidan. Uncle Hamza ne ya taso ya ce, "A'a, yaya, wannan kayan fa?" Murmushi Uncle Sadiq ya ce, "Na ɗiyarka ne yau aka saka rana." Cike da fuskar tambaya Uncle Hamza ya ce, "Wata ɗiyata kuma?" Murmushi ya ce, "Aisha Humaira, yaron da ta zauna a gidansu ne ya zo neman ta." Washe baki Uncle Hamza ya yi yayin da Imran ya tsaya cak da duba takardun da yake yi. Bai ma san lokacin da biron hannunsa ya faɗi ƙasa ba. Uncle Hamza, jin ƙarar faɗuwar abu ƙasa ya sa shi waigowa sai ya ga Imran ne. Matsowa inda Imran yake fuskarsa ɗauke da fara'a ya ce, "Friend, ka ji abin alkhairi ko? ‘Yar antina ce aka sa mata rana, na manta ban faɗa maka ba. An ga yarinyar da na faɗa maka ba a ganta ba shekarun baya da suka shuɗe." Yaƙe Imran ya yi tare da ƙoƙarin ɗaukar biron da ya faɗi, sai dai abin mamaki ganin yadda hannunsa ke rawa, ya sa shi saurin saita kanshi kar Hamza ya gane halin da yake ciki. Yaƙe ya fara tattara takardun gurin yana da niyyar barin wajen. Cike da mamaki Hamza ya kalle shi ya ce, "Ina za ka?" Limshe ido Imran ya haɗi da dafa kanshi ya ce, "Kaina ke mun ciwo ina so zan je gida. Zuwa anjima insha Allahu zan dawo." Cike da girmamawa Hamza ya ce, "Zan ma zo insha Allahu. Na san darajar Umma na ci har ka tako da ƙafarka ka zo gidan nan. Na gode, na gode ƙwarai. Allah ya sa ka fi haka." Murmushin yaƙe kawai Imran ya yi masa, ya fara tafiya yana harhaɗe ƙafa. Securities ɗinsa tunda suka ga yanayinsa gabaki ɗaya suka taso suka doshi inda yake. Da hannu ya musu nuni da su dakata, ya ce, "I'm okay." Motar da aka buɗe masa ya shiga ya kwanta tare da limshe ido yake. Maganar Uncle Sadiq ce take masa yawo cikin kunnensa. Rintse ido ya tare da furzar da wata irin iska mai zafin gaske cikin sanyin murya ya ce, "Ka wuce da ni gun momina." Cike da girmamawa ya ce, "Okay sir." Nan ya doshi hanyar gidan mahaifiyarsa yayin da sauran motocin suka mara masa baya. Ko gama fakin Imran bai jira direba ya yi ba ya yi sauri zai buɗe motar. Cikin girmamawa ya ce, "Sir, ban gama fakin ba." Ƙara jingine da kanshi yana mai jin raɗaɗi cikin zuciyar shi. Jin motar ta tsaya ya sa shi yunƙurin tashi. Ganin an buɗe mai motar ne ya nufi fat ɗin mahaifiyarsa jikinsa na ɗan ƙyarma saboda tashin hankalin da yake ciki. Yana shiga falon bai ga mahaifiyarsa ba. Nan ya ƙara kutsa kai ya shiga tamkeken bedroom ɗinta hango ta tana zaune kan dadduma tana jan carbi. Da ƙyar ya ƙarasa inda take ya samu cinyarta ya kwantar da kanshi tamkar wani ƙaramin yaro. Lumshe ido yana faman sauke numfashi zuciyarsa na bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Ga gaban shi na tsananta faɗuwa. Mahaifiyarsa ganin yanayin ɗanta wanda bata taɓa ganin ya shiga haka ba ta yi saurin shafa addu'a. Tana mai fuskantar shi ta ce, "Imrana, me ke damunka? Me ya faru na ga yanayinka haka? Kai da waye?"
A matuƙar tashin hankali ta fara mishi wa'innan tambayoyin, ganin ba shi da niyyar amsa mata ya sa ta ɗaga shi da ƙyar daga cinyarta. Ta zaunar da shi ta ce, faɗa min me ke damunka? Kana ƙoƙarin jawo kanka ciwo ba gaira babu dalili. Wata irin iska ya furzar mai zafin gaske tare da haɗiye saliva mai matuƙar ɗaci. Da ƙyar ya iya furta kalmar cewa, "Mom, na rasa ta." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.